Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wata 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaban hukumar jin ƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya kiran a kawo wa Siriya agaji domin farfaɗo da abin da ya kira fatan rayuwa mai inganci. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ma ya ce ya kamata ƙawancen ya mai da hankali kan yadda za a aiki wa Ukraine ƙarin makamai domin ƙarfafa ta a yaƙi da Rasha. A yau ne kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatarwa da majalisun ƙasar kasafin kuɗin baɗi.
So ai da magani muna kyautata zaton wannan budget ne wanda yake zai taimaka wa al'ummar ƙasar nan. Shi aikin kasafin kuɗi ba wai aiki da ai shi a kwana ɗaya kwana biyu ba, tunda muna da ma'aikatu a ƙasar nan ƙanana ƙanana sun kai wajen guda 800 zuwa 900.
Shugaban mulkin sojan Nijar ya ce ba gudu ba ja da baya kan ficewar ƙasar daga wato ƙungiyar ECOWAS.
Notre pays a décidé avec
Ya ce ƙasarsu ta yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS tare da sauran 'yan uwansu biyu, Burkina Faso da Mali. Hukunci ne da ba za a iya dawowa kansa ba, domin in ji shi an daɗe da nazarin hakan.
Ta ma bari mu fara da labaran duniya. Shugaban hukumar jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya yi kiran a kawo wa Siriya ɗaukin agaji domin ƙarfafa abin da ya kira fatan rayuwa mai inganci ga Siriyawa. Ya ce hamɓarar da mulkin Bashar al-Assad wata dama ce mai inganci da za ta sake gina Siriya wadda yaƙin basasa ya ɗaiɗaita da kuma maido da ƙimarta a idon duniya. Shi ma wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya na musamman a Siriya Geir Pedersen ya shaida manema labarai a birnin Damascus cewa ana buƙatar matakin siyasa domin farfaɗo da ƙasar. Ya kuma ce ana ganin kyakkyawan fatan da ake da shi, an kuma fara ganin sabuwar Siriya wadda za ta bi wato sharuɗan kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, da kuma za a samar da sabon kundin tsarin mulki wanda kuma zai share hanyar yin zaɓe mai inganci a Siriyar. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya ce ya kamata a ƙawancen ya mai da hankali kan yadda za a aike wa Ukraine ƙarin makamai domin ƙarfafa ta a yaƙi da Rasha, ba wai a zo ana muhawara kan batun a bainar jama'a ko kuma batun tsagaita wuta ba. Mark Rutte ya bayyana hakan ne a Brussels gabanin tattaunawa da yawancin shugabannin ƙasashen Turai, ciki har da shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine. Ya ƙara da cewa tattaunawar zaman lafiyar a buɗe tamkar za a yi wa Rasha wani gata ne. Mr. Rutte ya yi kiran ƙasashen mambobin NATO su fito domin tallafa ma Ukraine da kuɗaɗe a daidai lokacin da zababben shugaban Amurka Donald Trump ke gab da shan rantsuwar kama aiki da kuma ake fargabar zai iya janye tallafin ƙasarsa daga Ukraine. 'Yan majalisa a Brazil sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da tsuke bakin aljihu wadda jam'iyya mai mulki ta shugaba Inacio Lula da Silva suka gabatar a daidai lokacin da darajar kuɗin ƙasar ke ƙara faɗuwa idan aka kwatanta da dalar Amurka. Matakan da sun haɗa da rage kuɗin da ake kashewa a fannin ilimi da tabbatar da mafi ƙanƙanta albashin ma'aikatan gwamnati bai ƙaru ba. Darajar kuɗin Brazil dai ta faɗi da sama da kashi 20 cikin 100 a wannan shekarar, lamarin da ya sanya masu zuba jari ɗari-ɗari kan yadda gwamnati ke kashe kuɗaɗe ga kuma tashin farashin kayayyaki da ƙasar ke fama da shi. Masana dai na cewa tsokacin da shugaba da Silva ya yi kan batun ya ƙara janyo zaman ɗarɗar da kuma rashin tabbas. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A India, masu aikin ceto na can na ƙoƙarin gano waɗanda hatsarin kwale-kwale ya ritsa da su akan hanyar zuwa fitaccen wurin yawon buɗe ido na Elephant Island wanda ke birnin Mumbai. Kwale-kwalen da ya daki wani jirgin ɗauke da sojin ruwan ƙasar, kuma tuni aka tabbatar da mutuwar mutane 13 ciki har da sojin. Masu gadin teku da 'yan sandan ruwa dai na ta jigilar waɗanda suka yi rai zuwa asibiti da ke kusa da wurin. Rahotanni sun bayyana cewa sama da mutane 80 ne a cikin kwale-kwalen a lokacin da ya yi hatsarin.
Ganau a Sudan sun bayyana yadda dakarun RSF suka yi ruwan makamai masu linzami a birnin El Fashir na ƙasar Sudan, lamarin da ya hallaka farar hula 10 da jikkatar wasu 13. Sun shaida BBC cewa harin ya shafi babban asibitin birnin, ya kuma lalata ɗakunan marasa lafiya da na tiyata da wurin ajiyar magunguna. Ko a ranar Juma'a da ta wuce ma dai sai da mayaƙan na RSF suka kai hari asibitin tare da hallaka mutum tara. Haka ma lokacin da sojin Sudan da na RSF ɗin ke gwabza a arewacin Darfur, hare-hare ta sama sun hallaka farar hula. Tun dai a watan Mayu ne RSF ɗin ta ƙaddamar da farmakin karɓe iko da Alfashar, kuma tun da wannan lokacin take nasarar mamaye birnin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, bari mu faro rahotannin namu daga Najeriya. Shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da ƙudurin kasafin kuɗin ƙasar na baɗi ga Majalisar Dokoki. A wani zama na haɗin gwiwa tsakanin 'yan majalisar dattawa da majalisar wakilai. An dai ƙiyasta cewa kasafin kuɗin zai ci naira tiriliyan 48 da ɗoriya, kuma zai ba da fifiko ga inganta tsaro da yaƙi da talauci. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Security is the foundation of all progress.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan lokacin da yake miƙawa 'yan majalisar dokokin ƙudurin kasafin kuɗin ƙasar na 2025. Ya yi bayani dalla-dalla game da yadda kasafin kuɗin zai mayar da hankali kan bunƙasa tattalin arzikin Najeriya da kuma kuɗin da gwamnati ke sa ran samu da yadda za ta kashe su.
Key priority areas of the 2025 budget allocations: defense.
Wurare masu mahimmanci na kasafin kuɗin shekara ta 2025: tsaro, tiriliyan 4.91, manyan ayyukan raya ƙasa, tiriliyan 4, ɓangaren lafiya zai samu tiriliyan 2.48, sai kuma ɓangaren ilimi da zai samu tiriliyan 3.5.
In year 2025, we are targeting 34.8
A shekara ta 2025 muna fatan samun tiriliyan 34.8 a matsayin kuɗaɗen haraji don aiwatar da kasafin kuɗin. Kashe-kashen kuɗin da gwamnati ke fatan yi zai yi tiriliyan 47.9, ciki har da tiriliyan 15.81 domin biyan basussuka. Muna da giɓin naira tiriliyan 13 a cikin kasafin kuɗin.
Will make up the budget deficit.
Ya kuma ce yana sane da halin kuncin da ake fama da shi a Najeriya, sai dai ya yi wa 'yan ƙasa albishiri da cewa hakan ba mai ɗorewa ba ne. Da yake tofa albarkacin bakinsa a kan ƙudurin kasafin kuɗin, shugaban kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Wakilan Najeriya, Abubakar Kabir Abubakar Abba Bichi, ya ce yanzu za su dukufa domin nazari kan kasafin kuɗin.
So ai da magani muna kyautata zaton wannan budget ne wanda yake zai taimaka wa al'ummar ƙasar nan.
Yanzu menene aikin ku na gaba?
To, kamar da ka sani, aikin majalisa idan shugaban ƙasa ya kawo kasafin kuɗi, ana zuwa a yi muhawara a cikin zauren majalisa, wadda kamar da ka ji shugaban ya faɗa, insha Allah gobe za a fara wannan muhawara. Idan aka gama, za a turo shi wannan kwamiti namu da muke aiki a kai. Sana daga nan kuma za mu tura wa duka kwamitoci wanda za su kirawo kowane shugaban ma'aikata ko minista ko managing director ko kuma executive secretary ya zo ya bayani akan abubuwan da ya yi na 2024, kuma ya zo ya faɗi abin da aka sako masa ko ya saka a 2025. Saboda haka idan mun yi wannan mun gamsu, sana kuma mu dawo mu kawo majalisa rahoton mu, sana in Allah da in ta amince, sana tura shugaban kasa sa.
A mafi yawan lokaci ana cewa kuna jan kafa wajen wannan aiki, kamar ya zuwa wane lokaci kuke sa ran kammala wannan aiki?
To, ka san shi aikin kasafin kuɗi aiki ne wanda yake da ba wai aiki da ai shi a kwana ɗaya kwana biyu ba, tunda muna da ma'aikatu a ƙasar nan ƙanana ƙanana sun kai wajen guda 800 zuwa 900. To ka ce za ka yi wannan ayyuka na a cikin gaggawa, za a yi kuskure.
Kasafin kuɗin, wanda shugaban ƙasar ya mai lakabi da kasafin kuɗin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya, an gina shi ne akan hasashen farashin gangar ɗanyen mai zai kasance dala 75, kuma gwamnati na fatan samar da gangar ɗanyen mai miliyan 2 a kowace rana, yayin da musayar dala za ta kasance naira 1,400. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Idan muka je Jamhuriyar Nijar kuma, a yau ne ƙasar ta cika shekara 66 da zama jamhuriya. A wani ɓangare na bikin wannan rana, shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi wa 'yan ƙasa jawabi, inda ya bayyana cewa ba gudu ba ja da baya kan matakin da ƙasashen AES suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Ga Cima'ila Isufu da ƙarin bayani.
Notre pays a décidé, avec nos deux autres pays frères, le Burkina Faso et le Mali, de quitter la CEDEAO. Il s'agit d'une décision irréversible.
Shugaban Majalisar Mulkin Sojin ƙasar ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani kenan, yana bayyana matsayar ƙasashen ƙungiyar AES game da batun ficewa daga ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO. Wanda kuma shine shugaba na farko da ya fito ya jaddada batun ficewar tun bayan taron da ƙungiyar ECOWAS kin ta yi ƙarshen makon da ya gabata. Ya ce ƙasarsa ta yanke shawarar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS tare da sauran 'yan uwansu biyu, Burkina Faso da Mali. Hukunci ne da ba za a iya dawowa kansa ba, domin in ji shi an daɗe da nazarin hakan.
J'invite tous les Nigériens à se départir de messages mensongers, diffamatoires, haineux sur les médias et autres réseaux sociaux.
Kan abin da ya shafi labaran da ake bayarwa kan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani ya gayyaci ɗaukacin al'ummar Nijar da su iya bambanta labaran ƙarya, ɓatanci da ƙyama da kafafen yaɗa labarai da sauran shafukan sada zumunta ke yaɗawa. A cewar shugaban, waɗannan labarai sun saɓawa al'adu da ma addininsu, inda ya ce suna taimakawa ne wajen raba hankalin al'ummar ƙasar domin nisanta su da haƙiƙanin damuwarsu game da muhimman manufofinsu da dabararsu, a daidai lokacin da suke yaƙi da maƙiyansu da waɗanda ke ƙoƙarin wargaza zamantakewarsu da hana su tafiya gaba.
Au terme de mon allocution, je tiens à rendre un hommage sincère et mérité à tous ceux qui se sont mobilisés et continuent de se mobiliser pour défendre notre dignité et notre souveraineté.
A ƙarshen jawabin nasa, Janar Abdurrahman Tchiani ya miƙa godiya ga dukkan waɗanda suka yi gangami kuma suke ci gaba da yin gangamin domin kare martabarsu da 'yancinsu, waɗanda ya ce bisa jajircewarsu ne nasarar ayyukansu ga Nijar ta dogara. Ya kuma yi addu'ar Allah ya ji kan sojoji da farar hula waɗanda suka rasa rayukansu ta dalilin ta'addanci, tare da fatan Ubangiji Allah ya ba waɗanda suka jikkata lafiya.
Je prie Allah, le clément et le miséricordieux, qu'il accorde son paradis éternel à nos frères et sœurs militaires comme civils victimes du terrorisme et souhaite un prompt rétablissement aux blessés.
Fassarar kalaman shugaban majalisar mulkin sojin Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani kenan. To ana ci gaba da gudanar da aikin ceto a India bayan wani kwale-kwale ɗauke da mutane ya kife a gaɓar ruwan Mumbai. Rahotanni sun ce akalla mutane 13 ne suka rasa ransu bayan da jirgin ya daki wani kwale-kwale wanda ya kwaso wasu sojin ruwa. Ga fassarar rahoton Electra Smith.
Jirgin ruwan na kan hanyarsa ne ta zuwa kogunan Elephanta, wanda waje ne da ya yi suna ga masu yawon buɗe idanu a Mumbai. A nan ne kuma suka yi karo da kwale-kwalen da ya ɗebo sojojin ruwan. Wasu hotunan bidiyon wajen sun nuna yadda jirgin ruwan ya riƙa juyawa kafin daga bisani kuma su karo da kwale-kwalen. Tuni rundunar sojin ruwan ƙasar ta bayar da umarnin a gudanar da bincike tare da ceto waɗanda haɗarin ya rutsa da su. Bayanai dai na cewa akwai kimanin mutum fiye da 50 a cikin jirgin ruwan da kuma kwale-kwalen. Kuma daga cikin waɗanda suka rasa ransu sakamakon haɗarin jirgin har da sojojin ruwa. Tuni aka kwashe waɗanda suka tsira da ransu zuwa asibiti mafi kusa.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Electra Smith. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a sashen wato a cikin shafinmu na intanet bbchausa.com mun wallafa labarai. Akwai labarin da ke cewa motoci miliyan 1.600 aka sace a Najeriya cikin shekara ɗaya. Akwai kuma ta yaya hukumar leƙen asiri ta Ukraine ta iya kashe janar ɗin Rasha a Moscow. To bari mu je kuma ƙasar Ghana.
Kotun Ƙolin ƙasar ta yi watsi da ƙarar da wasu mutane biyu suka shigar na ƙalubalantar halaccin ƙudurin dokar nan mai cike da cece-kuce wadda za ta haramta ayyukan 'yan luwaɗi da maɗigo da dangoginsu a ƙasar. Dokar, wadda tuni majalisar dokoki ta amince da ƙudurinta, wadda idan ta zama doka za a fara yanke hukunci ga waɗanda aka kama da aikata wannan laifi, inda ake jiran rattaba hannun shugaban ƙasa kafin ta zama doka. Ga rahoton Fahad Adam.
Wani kwamitin alkalai bakwai na kotun kolin, wanda dukansu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Lovelace Avril Johnson, suka amince da yin watsi gaba ɗaya da ƙarar wadda wani ɗan jarida kuma lauya Richard Dela Sky ya shigar, inda yake ƙalubalantar kundin tsarin mulkin ƙasar ta Ghana dangane da halarcin ƙudurin dokar nan da za a iya fara amfani da ita wurin hukunta 'yan luwaɗi maɗigo da dangoginsu a Ghana. Tun bayan amincewa da ƙudurin wannan doka da majalisar dokokin ƙasar Ghana ta yi, lamarin ya bayar baya da ƙura tare da janyo cece kuce da tada jijiyar wuya akan dokar, wadda za ta bayar da hurumin hukunta duk wanda aka samu da laifin aikata luwaɗi maɗigo da dangoginsu, ciki har da hukuncin ɗaurin shekaru ga wanda aka samu da laifi. Duk da yake mafi yawan al'ummar ƙasar ta Ghana sun amince da kafa wannan doka, amma wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da wasu ɗaiɗaikun mutane na ci gaba da adawa da ita. Ga dai ra'ayoyin wasu al'ummar ƙasar Ghana da na tattaro.
Abin da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske, tunda anya ya buɗe yau kuma shugaban kasa da na'ibinsa da suke kan sarauta suna da kwanuka kaɗan kamin su kare, sai su kokarta su sa hannu ya zamo doka, ya zamo abin da za mu tuna da su, saboda su ne suka yi wannan. Amma in wannan kuma ba su iya sun yi ba, ya nuna karara kan cewa mutane na waɗanda suke sun dace da wannan abin, ba abin da kuma ba ne yake ya dace da mu. Akan haka nan ƙaunar mu su yi kokarta nan kwanakin su kaɗan da ya saura, kamar yadda suke kai sauran abubuwan a majalisa a ba su hanya saboda suna kan sarauta, haka man kuma muke ƙaunar kai tsaye su sa mana hannu ya zamo abin da za mu tuna da su.
Kotun koli ta Ghana ta yi watsi da karar da su wasu mutane biyu suka shigar cewa ba su da hurumi su shigar da wannan kara. A to farko barin fara da kai mai gida, sunan ka farko.
Sunana Kamal Adam.
A Malam Kamal, ya haga da wannan mataki ko kuma hukunci da kotu ta ɗauka?
Abin da kotu ta ɗauka ne ta muna daidai, ta muna adalci. Don wannan gari musulmai da Christian muke game kuma muna da yawa. Kuma wannan maza da namiji a wurin namiji, mace ta wurin mace, ga mu nan ta da ba ta da mu ba ne.
A to mai gida, wasu na ganin cewa idan aka yi wannan doka, su kuma masu wannan harka ta luwaɗi da maɗigo za a ringa take hakkinsu.
A according to musulunci mu dai, abin da aka yi musu ya yi daidai. Don saboda wanga abu yana kawo bala'i cikin gari. Yana bar gari ƙarfi, talauci zo cikin gari.
Watsi da wannan ƙara da kotun kolin ta yi ya sake share fagen yiwuwar tabbatar da wannan doka wadda za ta haramta ayyukan 'yan luwaɗi maɗigo da dangoginsa a ƙasar ta Ghana. Yayin da da yawa suke zargin shugaban ƙasar Nana Akufo-Addo da jan ƙafa a wurin rattabawa dokar hannu. A nasa ɓangaren kuwa, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama, a wata hira da ya yi da BBC, ya ce akwai buƙatar sake duba dokar a tsanake. Muhammad Fad Adam, sashin Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To da muka komo Najeriya, an ja hankalin shugabannin ƙasar su tashi tsaye domin inganta rayuwar yaran da ke gararan ba a titi, da nufin kauce masifar da wasu ƙasashe kamar Brazil suka yi fama da su bayan lamarin ya ƙazance. Wani tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya, Dr. Usman Bugaje, ya ce akwai ƙaruwar fargabar cewa yaran da za su daina zuwa jami'a a Najeriya za su ƙaru, saboda karatun ya daɗa zama mai matuƙar tsada. A hirarsa da Buhari Muhammad Fage, ɗan gwagwarmayar siyasar ya fara ne da bayani kan inda a ganinsa matsalolin Najeriya suka samo asali.
Ka iya cewa daga lokacin zaman gwamnatin soja ta ƙarshe da aka fara samun koma bayan da ba a taɓa gani ba. To bayan su sojojin sun tafi 1969, 'yan siyasa sun zo, ka iya cewa farkon zuwan Obasanjo na shekara 4 an samu ci gaba da dama, amma daga nan kuma sai aka dunga ci baya, aka dunga ci baya. Kuma muna faɗan wannan ne ba wai a matsayinmu na 'yan kallo ba, a'a, da mu ko kuma in ce muna ciki muna ganin waɗannan abubuwan. Yanzu taɓarɓarewar ta kai inda cikin shekara 20 ɗin da suka wuce harkar tsaro ba a taɓa tsammanin za mu shiga cikin haɗari irin wannan ba, an faɗa cikin haɗarin kuma ba alamun za a iya fita. Harkar tattalin arziki ba a taɓa samun talauci ya kauci irin yadda ya yanzu ba a tarihin Najeriya. Harkar abinci ba a taɓa samun abinci ya tsada ya wuya ba.
Duk wata harka da ka duba, makarantu sun lalace, asibitoci sun lalace, duk wata harka tamu a lalace take, kuma muna cikin haɗarin da ba na jin su kansu masu mulkin ma sun san iya zurfin haɗarin da muka shiga, domin abin da su suke magana da harkokinsu da suke yi kamar da ɗaya rana babu matsala ma a Najeriya. Matsalar ko ƙaruwa take, kuma ba mu san yaushe ne za ta kai fancan ba kowa ya faɗa, Allah ya kiyaye.
Tun da kai magana waɗannan ɓangarori na rayuwa, bari mu ɗau ɓangaren ilimi. Ya kake kallon ɓangaren ilimi a yau a Najeriya?
To, ilimi dai dama shine ginshiƙi na kowace al'umma. Duk al'ummar da za ta ci gaba, bayan da za ta ci gaba sai da ilimi. Shi yasa ake son su ne farkon abubuwan da ake son lalle lalle a ga an shirya shi, an kimtsa shi, an haɓaka shi, an bunƙasa shi. To, maganar da muke yau, maganar ilimi a Najeriya ta yi lalacewa da mu ba mu taɓa tsammanin za a kai ga haka ba. Na ɗaya dai, wajen nagartar abin da ake yi ɗin babu ita. Sa'in nan in ka gama ma ba aiki. Wani haɗarin ma shine mutanen da suke cikin makarantar yau ɗin nan, maganar da muke yi, mun yi lissafin tsakanin jami'o'i da polytechnic da irin su colleges of education, aƙalla dai a nan arewa mun samu cikin 60% na ɗaliban da sun riga sun shiga makaranta, ba wai shiga za su yi ba, sun kasa komawa makaranta su ci gaba da karatunsu saboda wasunsu sun kasa biyan kuɗin da ake biya na registration na shiga karatu. Wasunsu sun biya ɗin ma amma ba su da kuɗin da za su iya biyan wato abin hawan ma da za su je makarantar su dawo gida.
Abin hawansu, sufuri.
In ka tafi makarantar ka zauna da kuɗin hostel ɗin da kuɗin abincin da za ka ci babu. To kaga wannan haɗari ne babba, ba maganar ilimi ake ba. Waɗannan yaran matasa ne za su kawo ƙarfi, ba karatun, ba aiki, ba abinci, ba wata dabara za ka yi, me za su zama? Sai dai su zama su ma 'yan ta'adda, amma ba na ƙauye ba, na cikin gari. Kuma an yi haka ƙasashe irin su Brazil, an yi haka ƙasashe irin su Philippines, sai da suka yi fiye da shekara 10 suna ta ƙoƙarin ya za su rabu da waɗannan abin da ake ce ma street children. Saboda haka wannan musiba ce tana nan tana ruruwa. Fatan da muke a samu wasu masu hankali wanda za su wato kai tunanin hukuma su nuna mata don ta miƙe ta wani abu. In ba a yi ba, haɗarin da za a faɗa na rashin tsaro sai ya wuce wanda muke ciki yanzu, Allah ya kiyaye.
Mu kalli ɓangaren noma. A baya, musamman ɓangaren arewacin Najeriya, ana cewa shi yake ciyar da kusan duka ƙasar nan. Amma yau an wayi gari noman ma baya yiwuwa a sassa da dama.
Ɓangaren noma, banda rashin tsaro da ya tauye noman, banda gwamnati da ba ta tallafa ma manoma, ko ta tashi sai a yi ta hanyar siyasa inda za a je a sayar da kayan, shi manomin baya gani. Da kwai ma tsari na hangen gaba, ka ga abin da kake tunkara, wanda duk ƙasashe masu hankali suna yi. Misali, ƙasarmu Najeriya ita ce tafi kowace ƙasa yawan jama'a a Afirka. Ana ƙididdiga ta a Majalisar Ɗinkin Duniya take nuna cewa cikin shekara kamar 5 nan gaba za mu kai adadinmu ya kai miliyan 300. Daga kuma in ka ƙara wata shekara 20 za mu kai miliyan 400 da 'yan kai, har za mu kai mu ne na uku a wajen yawan mutane a duniya bayan India da China. Now, bai kamata yi a ce 'yan siyasanmu, shugabanninmu suna maganar tanadin abincin da wannan al'ummar da za ta ci. Amma ba na ganin ana irin wannan yanzu. Gwamnati ban ce ma ta fahimci ko ta san da irin wannan ba. Saboda haka me ke faruwa a yau, ko kuma in ce shekarar da ta wuce, a ƙididdiga wato da kwai FAO ko yawa abinci ta duniya, tana cewa Najeriya muna da gibi na abincin da ya kai na abin da ake ci, ba wai dukkan abinci ba kawai, su shinkafa da dawa da gero, muna da gibin da ya kai metric ton 30, miliyan 30.
Hukumar Abinci ta Duniya.
To wannan ba ƙaramin wato gibi ba ne ba. Wato ma'ana in ba mun samu wannan an shigo mana da shi ba, to sai dai mu mutu da yunwa. To ana cikin wannan a ce kuma ba ma iya noma, Kuma bayan nan ga wannan ruwa da aka samu a Maiduguri wanda ya zo ya canye gonaki. A Jigawa an same shi, a Kebbi an same shi, a wurare da dama. 'Yan gonakin da aka wani duk ruwa ya bi ya abin nan ya wanke. To duk irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce gwamnati tana ƙididdiga, tana tsari cewa kamar kowace ƙasa da kwai abin da take fitarwa, wato na production ko in charge. Wato idan ba a yi aiki da irin waɗannan ƙididdiga ba, to abincin ma da ake samu ba ake so ba zai samu ba. Yanzu misali, in ka auna Najeriya da sauran ƙasashe a Afirka, ka ɗauki tumatari misali. A Najeriya tumatirin da ake fitarwa kowace hekta tana baka kamar 5 zuwa 6 metric ton, wanda da shi ne ake auna product na tumatir.
Na tumatir.
Amma ƙasashe da yawa a Afirka suna yin fiye da 20. Kaga muna baya. Da kwai hanyar da za a bi mu wuce ma 20 ɗin, mu kai 50 ko wani abu. Saboda kwai ƙasa, ƙaramar ƙasa Cuba ɗin nan da ake magana ta can kusa da America a Caribbean, ita tana yin 120 metric ton a kowace hekta na tumatiri. Kuma hanyar da ake bi ɗin nan ta yarda ta koya mana, ba caji za ta yi ba, free, wato kyauta za ta yi.
Kyauta za ta yi.
Amma hankalin gwamnoninmu ya dawo yanda ma za su yi wani abu, abun ya gagari. Shekara wajen 10 kenan ana wannan magana.
Kamar kana da ƙwarin gwiwa ma shugabannin da suke yanzu sun san ma irin adadin girman ƙasar da muke da ita ta noma da irin waɗannan ƙididdigar?
To na yi magana da wasu jihohi da muke aiki da su, kuma in nace aiki da su nan muna ƙoƙarin mu taimaka musu su gyara harkar nomansu, domin abincin nan in ba a same shi ba ba ƙasa. Saboda haka na zauna da kwamishinoni na agriculture da na ruwa da na ƙasa da na abun mun zauna da su, na tambaye su shin hekta nawa ce ake nomawa a jihar ku? Mafi yawa ba su sani ba. Idan an noma, nawa ake fitarwa a kowace hekta na shinkafa da na wake da na soya da na gero da na dawa? Mafi yawa ba su sani ba. Shin masu taimaka ma manoma gyaran noma da yadda za a koya musu abin da ake cewa extension workers, wato ma'aikatan gona, wanda da su ne duk suke taimaka ake wannan abu, mafi yawan jihohi ba su da su. Wanda suke da su ɗin tsofaffi ne, sun yi ritaya sun tafi. Waɗanda suke da su ɗin yanzu ba su kai ko ina ba. An nuna musu lalle kuma muna da makarantu a nan Jami'ar Ahmadu Bello, a dukkan Afirka ta Yamma babu cibiya mai ƙwarewa akan wani abun irin ta. A kawo yaran mu ga su nan zube ba sa aikin komai, a koya musu, a kai su cikin gonakin nan su taya manoma sanin yadda za a yi noma. Idan ka kawo wanda ya san yadda ake, idan da kana buhu 10 a wuri za ka iya buhu 20. Da ɗan wani dabara ɗaya, biyu, uku wanda kawai za ta sai. Yanzu misali kamar in kana noman wake a cikin masara, da kwai lokacin da waken zai kai yana buƙatar iska, yana buƙatar abu kafin ka cire masaran, kafin masaran ta nuna. Abin da ake shi ne sai a ƙirgo reshe na masara daga ƙasa ɗaya, biyu, uku, sai a yanke shi. Wannan sai ya kawo iska, sai ya kawo yau yana ratsa kuma ya kawo haske, to sai ga waken ya yi wato ninka abin da za a samu.
Dinga ratsawa.
Kaga wannan dabara ce ƴar ƙarama ƴar kaɗan, to da kwansu dabaru sun kai 100 irin wannan, sai ƙwararru waɗanda aka yi ma wannan horaswan za su iya ganewa, kuma aikin su shiga gonaki suna ba manoma irin waɗannan shawarwarin, suna nuna musu yadda ake yi. Ta haka ne ake samu a haɓaka abubuwa. To abun nan ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, ka faɗa, ka rubuta, ka yi magana, amma kowa ban kaura da shirminsa yake yi. Shugabancin ne ya tafi ya lalace, ya taɓarɓare, ba a maganar shin meye ne yake gaban jama'a. A'a, kowane gwamna, kowane shugaban ƙasa, kowane ƙaramin shugaban ƙaramar hukuma kawai yana kallon shi me zai samu, ya zai taimaki abokansa, iyalansa, wane jin daɗi zai gyara ma kansa. Amma ita ƙasa ko ta nutse ko ta haye, oho, ba ruwansa, ya san dai cikin lokaci zai bari ya kwashi abin da zai tafi. Wannan musiba Allah ya kiyaye mu.
To kenan shugabanci kamata ya zama al'umma ke kallo kenan ba kai ba.
To a yanda ake ma zaɓen shugabancin duk shine ya taɓarɓare. Waɗannan jam'iyyun siyasar da ake cewa babu fa ƙa'ida ta zaɓen shugaba, babu ita.
Dr. Usman Bugaje kenan, tsohon ɗan majalisar wakilan Najeriya. To da yake muna da sauran lokaci, idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa dai Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗi na naira tiriliyan 47.9 ga majalisun dokokin Najeriya. Akwai har yanzu rikicin Siriya zai iya ci gaba, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma wane ƙasashe ne za su fi samun kwararar baƙi a shekarar 2025 yana nan a shafin namu, da kuma kuɗin fansa da aka bai wa 'yan bindiga ya haura naira tiriliyan 2 a Najeriya. To baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin wanda Aisha Sharif Baffa ta haɗa shi, Fatahu Muhammad ya sada ni da ku. A gaida sauran abokanan aiki da aka ji muryoyinsu da waɗanda ma ba a ji muryoyinsu ba. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu kwana lafiya.